Baba Suda, Sarkin Labari.
Hausawa suka ce duk wanda bai wuce ban in gani ba, to kuwa tabbas bai wuce a yi masa wayo ba.
Haka ne, yaudara ne. Waya na karɓa ta wani da sunan zan kira, na je na siyar da ita.
To ma ji yadda aka yi ya gwammace kiɗa da karatu, har ma daga ƙarshe ya ƙulla ‘'yan kayansa ya koma can gida Katsina ba tare da ya shirya ba. Wani mai shagon ɗinki da aka yi fakonsa sai da aka bari ya bi jam'in sallar isha, an je tsakiya zaman tayya na farko, aka shiga shagon ɗinkin nasa aka ɗauke marwaya mai tsada, ya yi yunƙurin yanke sallar ya bi ɓarawa.
Ko addu'a ban ba, kawai na miƙe na tsallaka, sai taka a guje, sai na kira yan uwa na abokan aiki, muka bi shi a guje.
To, ko da ya bi shi ɗin ya kama? Kuma idan ya kama shi ma ɗin ya akai da ɓarawan mai fakon jiran a tada sallar isha ɗin. Wata budurwa ta ƙwaci saurayinta daga hannun masu ƙwacen babur, lokacin da ya falla wa baburin nasa wanka samfurin tsuntsun soyayya ya je wajen ta zance.
Ranar Juma'a ne, misalin wajen ƙarfe 8 na dare, na je Kuntau zance.
To fa ka ji ranar soyayya, majiya aka yi daga ƙarshe, ita kuwa wata mai ƙunshin tsakar dare, ta kama wani ɓarawan tsakar daren ne akan katanga zai tsirga, wai kuma sai ya ce mata ɗan nefa ne gyaran wuta yake yi.
Matata ta fito ta yi ƙunshi tana kuncewa ƙarfe 3 dare, ya ta gano shi akan katanga, ta ce waye wannan? To me kake ana? Yake gyaran wuta yake ƙarfe 3 dare.
To, ko a ƙarshe aka yi tsakanin tsohuwa mai ƙunshin tsakar daren da kuma mai haura katangar? Ku dai kawai, ku biyo mu cikin shirin ku ji cikakkun labaran har ma da wasunsu. Mai sauraro baƙon da babu sallama Hausawa suka ce mugu ne, wataƙila ma ta baya hauro idan kun gan shi ku yi hanzari ku janye ‘'yan kayanku in kuma ya matsa ku kwarmata masa ihu. Shi ya sa har kullum mu muke shigowa ta ƙofar gida ido na ganin ido, mu kuma fara da faɗin Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhabun ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Litinin laƙabin Mande tushen aiki, wai aka ce ko nasara na jin tsoronta, kuma kamar kowace rana, za mu yaya kallabin shirin ne da karatun labarai a taƙaice.
Masanin halayyar ɗan adam ɗin nan da ke tsangayar ilimi da sanin halayyar ɗan adam ta Jami'ar Bayero da ke nan Kano, Kwamar Idris Salisu Rogo, ya ce a wani bincike da suka gudanar ya nuna cewa yawaitar samun ƙananan yara da suke shiga harkar daba da kuma ƙwacen wayoyi na da nasaba ne da yadda iyaye suke gazawa wajen soke nauyin 'ya'yansu da ya rataya a kansu. A nan kuma hukumar kare yaƙin masu saye da masu sayarwa ta jihar Kano, haɗin gwiwa da hukumar NAFDAC sun sami nasarar gano wani gida da ake haɗa jabin magungunan amai da gudawa wanda aka fi sani da ruwan gishiri da siga wato ORS. A nan kuma Majalisar Dokokin Jihar Kano ce ta buƙaci gwamnatin Kano ta ɗauki matakin gaggawa kan annobar amai da gudawa da ta ɓulla a wasu sassan jihar Kano. Kiran ya biyo bayan ƙudurin gaggawa da ɗan majalisa mai wakiltar ƙananan hukumomin Bagwai da Shanono, Ali Isa Ibrahim Shanono ya gabatar a gaban majalisar a zamanta na yau. Hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano, ƙarƙashin barista Muhuyi Magaji Rimingado ta ce ba za ta sanya idanu tana ganin ana tsawalawa al'umma farashin shinkafa ba. Daga sashin labarai, Aisha Shehu Kabara.
To, kafin mu je ga jigon rahotanninmu na yau, Jakadiya Nafisa Ahmad za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin ra'ayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na ranar Juma'a, wanda ya kalli batun yanda wani magidanci ɗan Kurna mazaunin Nijar, aka yi zargin yayo ƙaura daga Nijar ɗin zuwa Kano.
Saboda gudun abin da sakamakon gwajin jini zai nuna kafin aure, kuma ya taho har da budurwar tasa ya haɗa ta cikin matansa suka rinƙa tsarin raba kwana.
Saƙonmu na farko ya fito ne daga bakin Rabi'u Mai Nana, inda yake cewa wannan wace iriyar ƙazanta ce haka, ka ɗauko sannan ka haɗa ta da matanka na sunna? Ita kuwa Hajiyar Luba Ɗorayi cewa take, Allah ya kare mu da aikata da na sani. O jama'a, Allah ya sa mu fi ƙarfin zukatan mu, amin. Saƙo daga Walid Angon Hafsa. Haba bawan Allah, duk abin da ka yi wa ɗan wani fa, kai ma sai an yi wa taka. Saƙo daga Alaska Abban Salim. Saƙon Aliyu Ibrahim kuwa cewa yake, Hizba ya kamata a hukunta wannan mutum, wannan rayuwa sai addu'a, Allah ya raba mu da duniya lafiya. Saƙo daga Sadiya Ahmad Kura. Bawan Allah, akan ka je ka yi gwajin, ka kwammace ka zo ka yi saɓan Allah, to Allah ya shirya. Saƙo daga Shukura na Angon Momi. Hukumar Hizba ya kamata a hana shi auren wannan yarinya, sannan kuma ku hukunta shi. Saƙo daga Abdullahi Muhammad Rano. Shi kuwa Alƙasim Isa Saji Rano cewa yayi, tarƙa shi, wannan magidanci ka nuna rashin dattako, Allah ya shirya. Haba ɗan uwa, ciki da gaskiya fa wuƙa ba ta taɓa huda shi. Sako daga Ibrahim Burga Gunduwawa. Da shi za mu karkare duba da yanayi na lokaci, waɗanda ba su ji saƙonninsu ba, mun gani muna kuma godiya.
Jigon rahotanninmu a yau zai kalli batun yadda wata mata mai ƙunshin tsakar dare a unguwar Gandun Albasa ta kama wani ɓarawo ɗare-ɗare a kan katanga zai tsirga, wai kuma sai ya ce mata ɗan nefa ne gyaran wuta yake yi, kamar yadda mai gidanta ya ce mana ai matarsa ce ma mai ƙunshin tsakar daren ta kama ɓarawa.
Matata ta fito ta yi ƙunshi tana kuncewa ƙarfe 3 dare, ya ta gano shi akan katanga, akan katangar makoci na kamun ya dira can ciki. Ta ce waye wannan? To me kake ana? Yace wai gyaran wuta yake ƙarfe 3 dare, gyaran wuta yake. Me kake? Yace wai gyaran wuta yake. Ta ce gyaran wuta ƙarfe 3? To za ta yi magana kamun da zo ya dira, ni ban gan shi ba. To jika na iya waje suna kwanciyar irin gumin nan, ya suka bi shi ya kamo shi.
To ita kuwa wadda aka tsirga wa cikin gidan, ta ce da safe sai farkawa kawai te ta ga an sungume wayar, dama kuma an jima ana yi.
An ɗaukan min ta 45, an ɗaukan min ta 32, duk rasit ɗinsu yana nan. Ga wannan ba ma fanni kaɗai ba, a gidan ma an ɗauta mata ƙanin babana, an ɗauta kawai haka suke ta yi mana a lungun sun buwaye mu.
Yanzu a gidan naku akalla da lungun naku a ɗan tsakanin nan in aka yi kiyasi an ɗau wayoyin sun kai nawa?
Wallahi ta fi 20. Ɗaya ma ni a makota aka ɗaukan mu, kuma ba ta wani ta yan gidan aka ɗebe, wani gidan a ɗau waya uku, wani huɗu, wani biyu. Ba a kwana 7 ba su shiga wani gida a Gandu sun ɗaukan mana waya ba. Abin da suke mana kenan wallahi.
An kuma yi zargin har ma da wani babur ƙirar jancan da suka ɗauko daga cikin gidan, suka fito da shi waje suna jiran su ɗebi wayoyin su hau su haɗa da shi su arci.
Har da babur ɗin ƙani na fa aka tura a rana aka kawo shi ƙofar gida, ana jira a gama sace-sace a lungun a tura babur ɗin a tafi da shi. Har sun fita da shi, an yi gaba da shi ma sun je sun jingine shi. Kaga za su gama sace-sace a unguwar su ɗauki babur ɗin su tafi, sai aka gan shi.
A cikin gida na ajiye shi, dan ni a lokacin ma bani da lafiya, bana jin daɗin jikina sosai. Su kuma yaran sun shigo unguwarmu sun yi haure-haure.
To matasan dai an gurfanar da su ne a gaban babbar kotun shari'ar Musulunci da ke zamanta a ƙofar kudu ƙarƙashin mai shari'a Ibrahim Sarkiyola, har ma kuma muka zanta da su a gadirin ɗin kotun, ƙarƙashin kulawar Al'ado Badawa da Haladu Haruna mai laƙabin tiri-tiri sai an yi, inda suka ce:
Ba mu san su waye ba, wannan duk ƙarin su ne. Ba mu san su waye su wannan ba. Mu fa muna cikin ɗaki muna bacci, a cikin ɗaki muna bacci fa.
Wani sai ya ce akwai mutane da yawa a cikin unguwar waɗanda suke cikin ɗaki suke baccin, amma baka tunanin me yasa duk ba a je an taso wa 'yancan ba sai iyaku aka je aka taso?
Shago ne. Mu shago ne.
Shagon ku kaɗai ne a unguwar?
A'a.
To me yasa kake tunanin ba a taso wasu da suke da sauran shago irin naku ba sai ku?
Abin da ya samu suka zo suka yi mana haka saboda ba shiga harkar kowa muke anguwa ba, mu ma abin da ya dame mu shi muke yi, kuma dan dai shaye-shaye ne ƴaƴansu duk tare da su muke yi, kuma ƴaƴan nasu ne suka zo suka tashe mu.
To iya me kuke sha shaye-shaye?
Wa ni taba kawai nake sha.
Sigari?
Ina wiwi kawai nake sha.
To me sauraro wani abin mamakin, Da a iya cewa biri ya kama da mutum so suka yi su naɗe lauje a cikin naɗi, amma da ke kotu ba a yi mata wannan, suna zuwa gabanta sai suka amsa laifin suka ce sun aikata, don haka kotun ta yi umarnin to su biya waccan mata wayarta ta yanzu, ranar Alhamis kuma su dawo su karɓi hukunci, kuma labarin shi ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. To, a yayin da matar mai ƙunshin tsakar daren a unguwar Gandun Albasar ta kama ɓarawan ɗare-ɗare a kan katanga zai tsirga, ya kuma ce mata wai ɗan NEPA ne gyaran wuta yake yi, ita kuwa wata budurwa, saurayinta ta ƙwata daga hannun masu ƙwacen babur. Lokacin da ya falla wa baburin nasa wanka samfurin tsuntsun soyayya ya je zance wajenta a Kuntau, kamar yadda saurayin Umar Nura Ma'azu ya shaida wa jakada Nasir Khalid Abubakar bayan da ya farfaɗo daga hannun likitoci.
Ranar Juma'a ne misalin wajen ƙarfe 8 na dare na je Kuntau zance, yarinya ta fito mun fa ina kan babur ina tsaye, kawai sai ji ne wani ya buga mini ƙarfe a bayana, sai na faɗi, jini na ta zuba amma jinin bai ɗibe ni, irin na kwanta ban san inda kaina yake ba. Sai yarinya tana ta ihu, na farka sai na ga wani ne yake ƙoƙarin ɗaukar babur ɗin nawa, sai na fara ihu ina ɓarawo ɓarawo, nan na fara jifan shi da dutse haka dai mutane suna ƙoƙarin su cece ni daga yanayin da nake ciki. Shine daga lokacin suka yi min taimako suka kai ni wannan division ɗin na Kuntau division, sai aka yi report suka ɗau statement ɗina. Daga nan kuma sai suka haɗa ni da ɗan sanda aka kai ni emergency.
To Nasir, da fatan hakan ba zai hana shi ya koma zancen ba, tunda dai ai an ce faɗuwar gaba asaran namiji, kuma duk iya wuya sai ka kawo ta masoyi. Tunda dai ba ma fatan hakan ta sake faruwa ala kyauta amin. To, a nan kuma Hausawa suka ce duk wanda bai wuce ban gani ba, to kuwa tabbas bai wuce a yi masa wayo ba, wani da aka ce masa wai ya ba da aron waya za a sa kati a kira, ƙarshe mai aron wayar ya gudu da ita. Amma fa sai dai da aka bibiye shi aka cakumo wuyan rigarsa har ma aka kai shi kotu, kotun ta aike da shi ajiya, can jarin gidan maza, tun lokacin da aka yi yajin aikin ‘yan adaidaita sahu, kuma ana cikin hakan sai su ma jami'an kotun suka tafi nasu yajin aikin, har kawo yanzu da aka dawo aikin kotun. Don haka sai alƙalin kotu mai lamba 53 da ke zamanta a Ƙoƙi Majistir Sadiku Sammani ya ce, To, ai, tun da ya zaman watanni 4 a jarin ajiya gidan maza, kuma dama an riga an ba wa mai wayar a bassa, to yanzu sai ya kama gabansa. Har ma kuma bayan ya ƙulla ’yan kayansa zai bar Kano ya koma Katsina garinsu, jakada Abba Isa Muhammad ya zanta da shi, lokacin da ’yar 500 ɗinsa a hannu da aka ba shi tallafi ya rage na mota.
Waya na karɓa ta wani da sunan zan kira, na je na siyar da ita.
To me yasa kai haka?
Babu ce.
To amma baka ganin shi ma yana da buƙata ba hakan ba zai zama kamar ka yaudare shi ba?
Haka ne, yaudara ne.
Waya za ta kai nawa?
Za ta kai kimanin 25,000.
Kai nawa ka sai da ita?
10,000.
Yanzu kwanan ka nawa a gidan ajiya da gyaran hali?
Ranar da aka fara zanga-zangan nan ne na 'yan babura na fe.
Tun ranar?
Tun ranar.
Kwana nawa kenan?
Gaskiya ban lissafi.
To da ka aro waya ka yi kiran?
Ban yi kiran da ita ba.
Me kai?
Kawai zuwa ne na sai kati na sa, sai na tafi da ita sai na je na siyar. Ban kira.
Har layin ka siyar ko kuwa?
A ban da layin.
To yanzu ina wayar?
Wayar ai tana gurin shi.
Shiwa?
Shi wanda na karɓa.
Tana
Yanzu wani darasi ka ɗauka, ko kuma wani darasi ya kamata matasa su ɗauka daga abin da ya faru da kai?
Huɗu ba ce gare mu, mu wa'anda ke irin wannan halin.
Yanzu a ƙarshe kotun mai taima?
Ta yi min adalci, ta duba min, ta sake ni, kuma na gode, godiya sakallahu hairan.
To yanzu wace sana'a da can kake yi?
Sana'ar da nake aikin kankara ne.
To rena shi kai?
Gaskiya ban rena ba.
To yanzu wace za ka koma?
Duk wacce Allah ya buɗa mu mafi kairi.
Wataƙila da kana waje kana gudanar da harkokinka, zuwa yanzu kamar nawa za ka iya samu?
Gaskiya Allah kaɗai ya san iyaka.
Bashir Aliyu.
Eh.
To mazaunin wannan gari ne kai?
Mazaunin Katsina.
To a sauka lafiya ɗan Katsina, ko da dai shi kuma wani ɗan Kano mai shagon ɗinki, shi kuma fakonsa aka yi sai da aka bari ya bi jam'in sallar isha, an je tsakiya zaman tayya na farko, sai aka shiga shagon ɗinkin nasa aka kuma ɗauke marwaya mai tsada, don haka da ya hanga sai yunƙurin yanke sallar ya bi ɓarawa. To, ko da ya bi shi ɗin ya kama? Kuma idan ya kama ɗin ya akai da ɓarawan mai fakon jiran a tada sallar isha ɗin. To, ga dai amsoshin waɗannan tambayoyi a cikin rahoton jakadiya Aisha Ibrahim Abdul.
Al'amarin dai ya faru ne a unguwar Ja'oji, kamar yadda telan ya shaida cewa ko tasbihi bai yi ba, domin tun yana sahun sallar ya kwarmata masa ihu, shi kuma ya take a guje.
Ko addu'a ban ba, kawai na miƙe na tsallaka, sai yaron ya fito. Na tsinke tsayar da shi, dan tsaya kai, me kake a shagon? Sai ya taka a guje. Sai na kira yan uwana abokan aiki, muka bi shi a guje, dai Allah ya taimaka muka kama shi. Muna dubawa sai muka ga waya ya ɗauka, sai muka miƙa shi ofishin yan bijilanci.
A ɓangaren matashin kuwa cewa yayi ga lalaye gani shi yasa ya ɗauki wayar.
Mun zo wucewa ne sai abokina ya ce bari ya siya albishir, sai muka tsaya za mu siya, sai na ga shagon ɗinkin a kusa da wajen, na ce bari na tambaye su suna ɗinkin shadda. Sai na je na shiga na ga ba kowa, sai na yi sallama dai ba amsa ba, sai na leƙo sai na ga waya kawai, sai na ɗauko na fito, sai wani ya ce kai zo, sai na gudu, sai aka riƙe ni, sai na ba da waya. To ni wallahi ban taɓa zuwa ba, yau ɗin ma tsautsayi ne kawai ya afka mu. Na yi da dama sosai, ina kuma ba su haƙuri dan Allah su yi haƙuri su dube ni.
Musa Isa Murtala shine sakataren ƙungiyar Bijilanti ta unguwar Ja'oji, ya faɗi yadda za su yi da matashin Okashat Usman.
Wannan yaron da kuke gani shine Okasha Usman, mazaunin unguwar Sheka, layin Malam Bawasa. Yau cikin ikon Allah sun shigo unguwar Ja'oji inda suka je shagon wani tela wanda dama an saba ɗaukan masa ba tun yau ba. Kuma cikin ikon Allah za mu faɗa da bincike daidai gwargwado yayin da doka ta ba mu, kuma za mu mika shi zuwa wajen 'yan sanda.
Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu, amin. Aisha Ibrahim Abdul, Baba Suda.
To, Aisha, ke ma sai mu yi miki addu'ar Allah ya raba ki da irin wannan sallah ta tela, mai sallama ya kama ɓarawo, amin. To, a nan kuma wata mata ce ta ce da maƙociyarta, wai bin maza take yi, kuma wai mijinta ma na malla ne mayan matan, tabɗijan, kaji ta ɗebo ta da zafi, kuma domin jin ko da ta kai bakinta ya suka yi a gaban alƙali, ga jakada Abubakar Sabo da ci gaban labarin.
Matar mai suna Barira Isa, mai kimanin shekaru 30 da haihuwa, ta gurfana ne a gaban babbar kotun shari'ar musulunci da ke Hotoro kusa da masallacin Juma'a, ƙarƙashin shehin malami alƙali Abdu Abdullahi Waiya, da tuhumar aikata laifin ɓata suna wanda ya saba da sashi na 189 na kundin tafikar da shari'ar musulunci na jihar Kano. An dai zargi cewa ta ɓatawa wata maƙociyarta suna mai suna Sadiya Hassan, inda ta ce mata tana bin maza, sannan ɗanta ɗan shekaru 2 shi ma ta same shi ne ba ta hanyar halal ba, haka zalika mijinta ma akwai shi da zuwa wajen mata. Sai dai bayan da rijistaran kotu ya karanta mata kunshin tuhumar, ta musanta cewa ta ce da ɗanta ba ɗan halali ba ne, sannan mijinta ma yana zuwa wajen mata. Amma fa ta tabbatar da kotun cewa tabbas ta ce mata karuwa, hakan ma dai ɓacin rai ne yasa ta faɗa. A nan ne mai shari'a Abdu Abdullahi Waiya ya umarni da a tsare ta a gidan ajiya da gyaran hali zuwa ranar 28 ga wannan wata da muke ciki na shekarar 2021 a dawo da ita. Daga dai kotun, wani matashi kuma direban tankan man fetur ne ya gurfana da tuhumar cin amana da cuta. Direban mai suna Muhammad Garba mai kimanin shekaru 32 an zargi cewa ya yi sama da faɗin man fetur sama da litar 29,000 wanda kuɗinsa ya kai naira 4,808,500 na kamfanin man AY mai kifi. Sai dai bayan karanta masa kunshin tuhumar ya musanta. A nan ne kotu bisa jagorancin shehi malami Abdu Abdullahi Waiya ta ɗaga zaman zuwa ranar 24 ga wannan wata da muke ciki, sannan kuma ta sanya shi a hannun beli bisa sharaɗin cewa sai mai belin ya ajiye hotunansa samfurin fasfot guda biyu a kotun, sannan kuma ɗan sandan kotun Isa ɗan Zuru ya je ƙafa ya ƙafa ya gano gidansa, haka zalika mai unguwar yankin sai ya tabbatar da cewa shi mazaunin yankin ne, baya da haka sai sun ajiye ₦500,000. Bayan fitowa da kotun ne muka zanta da wannan direba wanda ya ce ai jakar tsaba ce aka rataya masa.
Tumansu ya ɓata wajen lita 38,500. Wannan mai kowa ya gani, akwai shaidu, akwai hotuna da aka yi, kawai wannan an yi ne don a ci mana zarafi ba komi ba. Amma Allah yana bayan mai gaskiya. Haka koyarwa ta musulunci ta ce duk abin da zaka so kanka ka so dan uwanka. Fata na kawai Allah ya shirya shi.
Mun kuma yi duk mai yiwuwa don jin ta bakin wanda ya shigar da ƙarar, wato Liman Mala, wanda shine chief security na kamfanin na AY mai kifi, ya ce ba zai ce da mu komai ba, kasancewar ba zai iya magana ba har sai ya samu izini daga wancan kamfani. Allah kyauta ya kuma daidaita tsakani. Abubakar Sabo, Baba Suda.
To, Abubakar, har kullum ta malam dai ba ta wuce ala kyauta, za mu ja labulan shirin iya haka. Abba Ibrahim lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, har da taimakon jakada Abubakar Saba mai tiritiri. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, nake rufewa da wassalamu alaikum tun da dai da ita muka fara, na bar ku lafiya.